Lokacin da shi wato Annabi Musa ɗin da ya zo, faƙala lahu Fir'aunu, sai Fir'auna ya ce mashi, ya ce inni la'azunnaka, lallai ina ganin ka, ina zaton ya Musa, ya kai Musa, mashuran, ina ganin kai wanda aka yi wa sihiri ne, saboda haka kana da tabuwa. Ya zo mashi da ayoyi ne guda tara. Ayoyin nan guda tara su ne walaƙad khazna ala fir'auna bisinina. Ya zo masu da fari, shine da yayi wa'azi, yayi wa'azi, ba su yadda ba, sai Allah ya kama su da jarabta ta fari. Wannan farin ya zo ya wujijjiga su, suka roƙi Musa ya ɗauke masu wannan fari. Suka ce Musa, ka roƙa mana ubangijinka, ya Musa da ulana rabbaka bima ahida indaka la in kashafta anna rijza lanuminanna laka wala nursilanna ma'aka bani Isra'il. Falamma kashafna anhum rijza ila ajalin hum balighuhu idza hum yankusun. Suka ce ka roƙa mana Allah, da ya ɗauke wannan bala'i za mu yi imani. Idan Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ɗauke bala'in, kuma sai su ƙara kangarewa. Wa naqsin minas samarati, suka samu tauyewa 'ya'yan itatuwa. Nan ma suka roƙi Annabi Musa, Annabi Musa ya roƙi Allah, Allah ya ɗauki bala'in, suka sake kangarewa. Kaga nan ayoyi guda biyu ko? Wala qad kazana ala fir'auna bisinina wa naqsin minas samarati, kaga aya biyu. Sannan can akwai inda aka ce ya zo da farin hannu, sannan kuma ya zo da macijiya, sandar da ta zama macijiya. Nawa kenan?
Hudu.
To sai fa arsalna alaihim dufana, uku, nawa? Biyar. Wal jarada Wal qummala Wadda fadi'a Waddama.
Shida. Bakwai. Takwas. Tara.
Su ne ayoyin guda tara. Sai Allah mai girma ɗaukaka ce fas'al bani Isra'ila, ka tambayi banu Isra'ila mana, iz ja'ahum, lokacin da shi Musan ya zo masu, Annabi Musa kenan. Fa qala lahu fir'aunu, sai Fir'auna ya ce mashi inni la adhunnuka ya Musa mashuran, Musa, ina ganin kana da tabo hankali. To yaya?
قال لقد علمت ما أنزل هؤلاء إلا رب السماوات والأرض بصائر.
Kyau.
وإني لأظنك يا فرعون مثبورا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce ƙala, ya ce laƙada alimta, lalle ka kai ka sani kai Fir'auna, in ji Annabi Musa.
Ala.
Ya ce ma an zala haula, ba wanda ya saukar da waɗannan hujjojin da na kawo maka, illa rabbus samawati wal ardi, sai dai ubangijin sammai da ƙasa. Kai ka san wannan abun bai kama da sihiri ba.
Gaskiya ne.
Basair, abu ne na lura wanda duk mai hankali ya ga abun. Ya ce kuma da kace ni mahaukaci ne mai taɓo hankali, masuhuran, wanda aka yi wa sihiri ne. Ya ce wa inni la azunnuka ya fir'auna masburan, kai kuma ina ganin kai kuma hallakakke ne. Saboda haka da hallakakke da wanda aka sihirce, don haka ɗora man su a sikeli. Shi ya ce inni la azunnuka ya fir'aunu masburan, shine da'au hunalika suburan, la tad'ul yawma suburan wahidan wad'u suburan kasiran, shine halaka kenan. Yace yaya?
فأراد أن يستفزهم من الأرض فأغرقناه ومن معه جميعا.
Saboda haka kenan shi wa'azi yana da mataki mataki, yana da tsari tsari. Baka zuwa farkon wa'azi kawai ka ci gaba da kawo ayoyi masu zafi.
Gaskiya ne.
Shi wa'azi ba haka yake ba. Wa'azi da farko zaka jawo hankali, kai ma mutane nuni, har ka yi ƙoƙari ka fahimtar da su wannan abun. Idan kaga an fara yin wa'azi wanda yake da zafi, to sai an yi wa'azin an nuna mutane an gane, sun gane wannan abun, kawai iya shege ne.
Ƙwarai ko.
Duk wani abu da ya zama doka ne, yana da kyau a sanar da mutum ko doka gare ka gidanka, tsakaninka da 'ya'yanka ko iyali ko barori ko yaran aikinka ko kamfaninka, ya zama akwai dokoki da aka ɗauki ma'aikaci a kai. Dokokin nan an ba shi fom ya cike, ya diba, ya gane ga dokoki, ya san da su. Yanzu ranar da ya iso ran nan ne za a ci gaba da yi mashi faɗa ya karya doka, ko sai an bashi ya san dokoki?
Ƙwarai ko.
Sai ya san dokoki. Don haka shi yasa yanzu in ka karya dokan Najeriya a Najeriyanci kayi laifi. Dalili, saboda ai dokai akwai ta kuma an bayyanar da ita ga al'umma. Idan baka san dokar baka karya ta, to rishin sanin doka bai zama uzuri, saboda an riga an sanar, me ya hana kai bincike?
Gaskiya ne.
Ina fata an gane.
Ƙwarai kuwa.
Haka shi ma yanzu duk abin da ya zama doka ne na Allah, shi Allah ya riga ya bayyana wannan abun a Qur'ani. Saboda haka in ka taka wannan dokai, to in kana cikin neman ilimi nan ne kake da uzuri. Amma kwata kwata baka neman ilimi amma ka ci gaba da karya dokoki, ka ce baka sani ba, to wai hana ka sani?
Gaskiya ne.
Ai an halicce ka ne duniya saboda mi? Saboda ka zo ka bauta wa Allah. Wa ma khalaqatul jinna wal insa illa liya'budun. Dan haka ka ce kwata kwata kai baka san doka Allah ba, wannan ba uzuri bane. Amma ya zama kana cikin neman sani sai ya zama kana yin kuskure, to wannan kuskure shi kuma daban, cikin neman sani ne.
Haka ne.
Kuma Duk kuskure da ka sani, in wurin gyara aka yi shi, ya fi sauƙi bisa ga a ce dama can kawai kuskuren aka nufata. Bari ma misali yadda zaka gane abun a fili. A ce kai mutumin ƙauye ne, manomi ne, ka gyara gonarka ta yi kyau, an yi shuka, sai ka kira masu noma. Da ka kira su, suna cikin noma, su tadda wannan su gyara, su tadda wannan gindin dawa ko gero ko masara ko shinkafa ko me, su gyara cas su wuce. Wannan mutumin yana cikin ya gyara ya hiɗari, sai ya zo wajen gyara wani, kawai sai ya sare shi.
Gabanka.
Gabanka cikin gyaran ne. Sai kaga da ya sare nan ya damu, yana ta ƙoƙarin gyaggyarawa, ya dasa, ya gyara, ya wuce. Shi kuma wannan kawai an yi mai washin hauya ne, yana zuwa daidai gonarka sai ya biya, ya ce bari ga ta yi kai, ashe kai kana can gefe ka lura da shi. Kawai sai ya farɗe ɗaya, kawai sai ya wuce. Wannan farɗewa ya, wannan shi ma farɗewa ya, amma cikinsu akwai mai uzuri, akwai wanda kuma bai da uzuri.
Gaskiya ne.
Shi wannan gyara ya nufata, wurin yin gyaran ne sai aka samu kuskure. Shi kuma wannan asali dama ba wai gyara ya nufa ba.
Gaskiya ne.
Ina fata an gane yadda abin yake. Kenan yanzu idan kai mai ƙoƙarin neman ilimi ne sai kai kuskure, to wannan kuskuren da kai kana da uzuri saboda ƙoƙarin neman gyara kake. Wancan shi kuma kwata-kwata dama aikin shi kawai rayuwar shi kuskuren ne yake yi. Ina fata an gane. To don haka shi Annabi Musa da aka aiko shi, ai asali ce mashi aka yi faƙula lahu Ƙaunar layyinan, ka gaya wa mutane magana mai tafshi.
Ƙaunar layyin.
To kaga ya zo ya gaya musu maganan nan mai tafshi, sun gane, amma suka kangare. Shi yasa nan ya zo masa da hujjoji har guda tara. Wala qad na Musa tis'a ayatin bayyinatin. Kenan ba abun da bai gaya masu ba, komi ya faɗi, amma ƙarshe sai suka ce mai masuhura. Kaga ya san ai sun gane, amma suka ce an mai sihiri.
Ƙwarai kuwa.
Shi kuma sai ya ce masuburan, to kai kuma hallakake ne. Kenan an yi ɗaya da ɗaya.
An yi ɗaya da ɗaya.
Ya ce yaya? Fa'ara da ka ja karatu ko? Fa'ara da sai Fir'auna ya yi nufin ayyastafizahum min al-ardi, wato ya fautar da su, ya gusar da su, ya kore su, ya fafake su. Shine kalmar fazza take nufi, wato ya yi nufin ya kore su da tsinin tsiya daga wannan garin. Ina fata an gane. Fa'agraqnahu, sai ko Allah ya nutsar da shi. Allah ya ce fa'agraqnahu, sai muka nutsar da shi, shi Fir'auna, wa man ma'ahu, da duk wanda yake tare da shi, jami'an baki ɗaya. Yadda karatun yake shine, shi Fir'auna da Annabi Musa ya jawo hankalin shi ya kangare, duk aka yi duk abin da aka yi ya gane cewa ba zai iya rusa Annabi Musa ba. To sai ya ƙoƙari ya gangami, ya kira al'umma, ya ce mu zo mu kore shi daga gari. Da ana cikin wannan mitin, shi Annabi Musa sai ya kwashi al'umma shi suka bar gari. Bayan ya bar gari, sai su Fir'auna suka biyo shi baya. Da suka biyo shi baya, sai ya zama nan ga kogi, shi kuma Fir'auna ya taso.
Ƙwarai ko.
Saboda haka lokacin da mutanen Annabi Musa suka waiwaya baya, sai suka gano ga Fir'auna nan tare da al'umma.
Falamma tara aljama'a.
Falamma tara aljam'ani qala ashabu Musa inna lamudrakun. Lokacin da suka ga Fir'auna nan ya tunkaro su, gabansu suka ga kuma ga ruwa nan, wanda ruwan nan duk wanda ya shiga ya gama yawo. Sai suka ce to shikenan, mu kuma mun gama yawo yau, in ji mutanen Annabi Musa. Qala kalla, sai ya masu tsawa, ya ce inna ma'i rabbi sayahdin, Ubangiji na yana tare da ni, shi zai shirya da ni, saboda haka ba abun da zai same mu. Da ya ce inna lamudrakun ɗin nan, sai ya ce qala kalla inna ma'i rabbi sayahdin. Ya ce Ubangiji na yana tare da ni, shi zai shirya da ni. Hakan na faruwa, sai Allah ya umarci Annabi Musa, ya ce kai Annabi Musa, Fa auhayna ila Musa an nadrib bi asakal bahar.
Fa'auhayna.
Ya ce ka bugi wannan kogin kawai. Yana bugun shi, fanfalaka fakana kullu firqin kaddaudil azim. Sai shi wannan ruwan kawai ya dare. Ruwan na darewa sai ya zama kaddaudil azim, yanda kasan wani babban dutse ya sandare, nan ya koma gefe, nan ya koma gefe, gashi nan kuma shi kan shi yashin ma ya bushe.
Allah mai iko.
La takafu darakan wala taksha kenan.
Ya basan.
Eh, ya basan, ya zama busasshe wurin. Haka tana faruwa, sai shi Annabi Musa ya bi shi da al'umma shi ya wuce. Bayan ya bi da al'umma shi sun wuce, Fir'auna yana zowa, ai kaga zai tadda kogi ya riga ya dare. Can su kuma mutanen Annabi Musa da suka haye suna ƙoƙarin to kuma kogi ya za a ya dawo ya haɗe, saboda haka kada fa Fir'auna shi ma ya zo ya samu shiga.
Ƙwarai ko.
Kaga sai hidindimin, to ya za su yi tun da sun samu sun haye, ya za a yi kogin nan ya matse dan kada Fir'auna in ya zo ya shiga? Sai aka ce a'a, watrikil bahara rahawan, bari kogin nan ba shi buɗe kawai, ƙyale shi, ita hiyarka akwai aikin da zamu yi, ka bar shi buɗe, kaka nemi wai a daɗe. Yana zowa shi Annabi Musa da al'ummar shi sun gama hayewa, shi kuma Fir'auna shi da al'ummar shi kaf, waɗanda dai duk suka taho tare, to sun shiga kogin nan, mutum ɗaya bai haye ba.
Allahu Akbar.
Baya kuma mutum ɗaya ba a rago ba, kowa ya shigo ciki, ba wanda ya kai ga hayewa. Na farkon shigowa bai haye ba, na ƙarshe kuma ya shigo. Shine ma'ana wannan aye, fa'agaraqnahu wa man ma'ahu jami'an.
Gaskiya ne.
Sai muka nutsar da shi wa man ma'ahu, da wanda ke tare da shi, jami'an, baki ɗaya. Shi ya nuna ba wanda ya haye.
Gaskiya ne.
Yaya?
وقلنا من بعده لبني إسرائيل اسكنوا الأرض فإذا جاء وعد الآخرة جئنا بكم لفيفا.
Allah mai girma da ɗaukaka ya ce, wato wa bil haqqi nan muka zo, wa qulna, sai muka ce, min ba'dihi li bani Isra'ila, sai muka faɗi bayan hallakar da shi Fir'auna kenan, muka ce uskunul arda, ku zanna a cikin ƙasar nan, shine ku zanna garin da Fir'auna yake. Muka gadar masu, shine kam taraku min jannatin wa uyun ɗin nan, duk abubuwan da suka mallaka. Kawai gidan katon kafiri yana da kayan alatu da komi, sai a samu wani mumini ya ce je ka zanna, kai ne minista. Shine ma'ana sai muka gadar musu da duk abin da su Fir'auna suka bari ɗin nan. Shine aya abin da ta ce uskunul arda, amma ku sani fa idza jaa wa'dul akhirati, ku san da sani kuma idan alƙawarin ƙarshe ya zo, ji ina bikum, za mu zo da ku lafifan, jama'a jama'a, kuma lokacin ku zai ƙare. Shine lafifan alarma.
Gaskiya ne.
In aka ce lafifan yana nufin jama'a jama'a.
Gaskiya ne.
In kalmar lafif kenan kamar daidai take a wajen fasara da ka ce afwajan. Kaga in ka ce afwajan, shi ma me yake nufi?
Jama'a.
Yana nufin jama'a jama'a. Idan ka ce kharaja sukkanul madinati bi lafifihim bi adadin kabirin minhumul faqir wal ghani was saghir min shattal fi'at, misali ka ce al'umma sun fita, manya da yara, jama'a jama'a, misali shine abin da Larabci yake nufi.
Gaskiya ne.
Shine kalmar lafif ɗin tana nufin jama'a jama'a. Sai ce ya?
وبالحق أنزلناه وبالحق نزل وما أرسلناك إلا مبشرا ونذيرا.
Allah ce wabil haƙƙi, da gaskiya, anzalnahu, muka saukar da Alƙur'ani, kuma wabil haqqi nazala, ya sauka da gaskiya ne. Shine da aka sako Qur'ani aka ba Jibril ya kawo wa Annabi Muhammad kenan, babu wani abu da aka ƙara ko ragewa. Shaidan bai shigar da komi ba, shi ma Jibril da aka bashi bai ƙara komi ba, bai rage komi ba. Annabi Muhammad shi ma da aka saukan mashi, yadda aka saukan mashi haka ya kawo shi.
Gaskiya ne.
Shine wabil haqqi, da gaskiya, anzalnahu, muka saukar da shi, kuma wabil haqqi nazala, da gaskiya ya sauka kenan. Yadda aka kawo shi ba hayi ba ƙari.